Alama ta mi? Ta tsaftar zuciya. Amma idan bakinka yana furta abubuwan da ba su ba ne, to wani alama zuciyarka ba su tsafta malam. Ba ta da mi? Ba ta da tsafta. Musamman irin su tsinuwa. Tsinuwa, ɗan wa musulmi, annabi ce musulmi ba tsinuwa. Mumuni ba tsinuwa malam. Kuma ba iya gane mutum nagari sai in ya fusata. Amma ana zaman lafiya malam, ba iya gane jarumi. Amma idan an ɓata maka rai, ka fusata, ka fita hayyacinka, idan ka mallake kanka, baka yi tsinuwa, baka danna ashar ba, to lalle kai mutum ne. Annabi ce jarumi ne, a yabe ka malam. Amma wani zai zo ya ce maka, malam, wai ni sai da na fusata na fita cikin ban san ma ina nake ba na saki iyalina. Yau da ana zaman lafiya an taɓa sakin iyali malam? Ka taɓa gani malam, matarka ta kawo maka, kana shan girki, kana jin daɗi, ka ce kai na sake ki? La la la, ba yiwa, ba a taɓa yi ba malam. Tun Allah ya Adam ba a taɓa jin wannan abun ba. Ai sai ka fusata, ka yi fushi tukun za ka sake ta malam. Kurin ta saku, amma ta uku ce ta haramta. Wanne ya yi wannan abun malam, sai da ya bi malaman Difa kakaf, yana son ya samu wani malamin da zai hau gadon bayansa shiya ya tura shi wuta, shi ya tsallake aljanna. Wai ya halatta mushi ya suke sa uku, kuma yana son ta, yana son ya samu wani malami da wai har na fita cikin hayyaci na, wal ban san ma haba, je ka faɗa wuta in dai da gaske ne, ko ka je ka faɗa garijiya. Amma ka ce wai na fita, wai ban san ma abin da nake cewa, haba dan wamu, wallahi ba gaskiya ba ne ba, ba gaskiya ba ne malam. Kurun ta saku kuma ta haramta, kuma haramun na ta yi idda ma a gidanka. Macen gaske ta saki na uku shikenan, za ta kwashi kayanta kuɗin gidansu, za ta yi idda. Ba matarka bace, amma ba za ta yi aure sai ta gama idda. Amma ba matarka bace, baka da incin ka ce na mayar da ke. Tana gama iddan ta kurin aurenta za ta yi. Na'am. Yace huwa allazi yusalli alaikum, Allah shine wanda yake salati akan ku a dalilin yawan ambaton Allah. To idan kana yawan ambaton Allah, Allah zai yawaita salati akan ka. Wa mala'ikatuhu, kuma da mala'ikunsa za su yi salati. Salatin mala'iku sun ce Allah gafarta mashi, Allah ka ji kanshi. Li yukhrijakum min adh-dhulumat. Kaga salatin Allah za ta cire ka daga cikin dukkan bata, ta kai ka zuwa ga hasken sunna mal. Allahu akbar. Ka yawaita ambaton Allah, zaka samu salaha, zaka samu tsaftar zuciya, zaka samu tsaftar harshe dan uwa musulmi, zaka zama mutumin ƙwarai, zaka samu alaka mai kyau game da Allah, zuciyarka kuma za ta samu mi alaka mai kyau game da Allah subhanahu wataala. Fitina, duk fitina, duk yadda ta kasance malam, ba ta illantar da zuciyarka. Wa kana bil mu'minina rahiman, kuma ya kasance game da mumunai mai tausayi ne, yana tausayin mumunai. Allah sa mu gane. Gaba ta uku, mala ce zikrullahi sababu min asbab maghfiratullahi laka. Yawan ambaton Allah yana daga cikin ababen da zai sa Allah ya kankare maka kurakuranka na yau da gobe. Allah ya ce wazzakirina Allah kasiran wazzakirat. Allah ya ce masu yawan ambaton Allah na taron maza da kuma masu yawan ambaton Allah na taron mata, a'adda Allahu lahum maghfiratan. Allah ce mun tanada musu gafara daga ɓangaren mu, ma'ana za mu kankare musu kurakuransu na yau da gobe, wa ajran azima, kuma za mu ba su lada mai ɗimbin yawa. To ba abin da zai tara maka lada a cikin sauƙi kamar yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, yawan karatun Alkur'ani, yawaita azkar muqayyada kuma da mutlaqa, wanda Allah ya ƙayyada su da wanda kuma sake ba kaidi, kamar su subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, kaga sake ba kaidi. Kuma annabi ya ce subhanallah tamla'ul mizan, yawaita subhanallah yana cika maka sikelin ka na ranar ƙarshe. Walhamdulillah tamla ma baina as-samai wal ard, za su cika maka sama da ƙasa da lada mai ɗimbin yawa mala. Kadda ka bari a barka baya. Annabi ya ce ababe ne masu sauƙi, amma fa masu faɗar su ‘yan kaɗan ne. Annabi ya ce ‘yan kaɗan ne, don mutane duk sun gafala. Sai an je kiyama, idan aka ce wane a dalilin kaza ka rabo, sai mutum ya ce ayya.